Waɗanda suke saba ma Allah, suke yawan zunubi, suke yin abubuwan da Allah baya so, su ne zina, su ne sata, su ne shaye-shaye. Allah ya ce a yi, sun ƙi yi. Allah ya ce a bari, sun ƙi bari. To matsalan shine suna yin nadama ne, suna wa'azantuwa ne a lokacin da ya zama ba mafita, a lokacin da ya zama ba amfanin nadaman, a lokacin suke nadama. To kar ka yadda ka zama daga cikin waɗanda za su yi haka, su kama hannun su ciza hannu. Ka san duk wanda kaga yana cizan hannu akwai me? Akwai matsala. Kar ka yadda ka ciza hannu. Idan ana faɗa ma Allah, to ka ji tun a yanzu. A yanzu ne zai ma amfani, amma akwai lokacin da wannan faɗan ma Allah ba zai amfani ba. Allah madaukakin sarki ya ce ran tashin alkiyama irin waɗannan sai sun ga azaba, sun ga wutan jahannama zai cinye su, sai su riƙa cewa rabbirji'un, ya Allah ka dawo da mu duniya, ya Allah dan Allah ka dawo da mu duniya mu yi sallah. Da fa an ce yi sallah, ya ce ba zai yi ba, amma yau yana cewa Allah dawo da ni duniya yi sallah. An ce yayi sadaka, ya ce ba zai yi ba, yanzu ya riƙa cewa Allah dawo da ni duniya yi sadaka. An ce ka ba Allah, ya ce ba zai ba, yanzu yana cewa rabbirji'un, ya Allah dan Allah ka dawo da ni, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Yace Allah na yi alkawari, kila zan tabbas ma zan aikata abin da yake na dacewa ne, zan yi sallah, ya Allah zan yi azumi, ya Allah zan ba da sadaka, ya Allah zan tashi cikin dare in yi sallah, ya Allah ba zan saba ma ba, ya Allah ba zan yi zina ba, la'alli a'malu salihan fima tarakt. Amma sai Allah ya ce kalla. Allah sai ya ce a'a, ai da an ce ka yi baka yi ba. Shin ba mu turo ma Qur'ani ba kana kallo baka wa'azantu ba? Shin ba mu turo ma malamai ba in baka da annabawa ba? Ba mu turo ma malamai suna ma wa'azi ba baka wa'azantu ba? Shin baka ga ana mutuwa ba baka wa'azantu ba? Saboda haka wa'azi mafi girma shine mutuwa.